Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 62. Sai da muka yi wata 2 muka koma Bauchi, a lokacin cikin ya shiga wata na huɗu. Tun ina jin kunyar Baba har na haƙura na ware, a dalilin ita ma mita take yi, wai a sadda muka yi abin da muka yi ban yi zaton zan ji kunya ba sai yanzu. Ranar da muka je Tijjani ya fahimci ciki ne da ni, har ya yi ƙwari ya kasa magana ya tafi ya yi sujud shukur. Baba ta koma gefe ta yi kamar ba ta wajen. Ya dinga murna da yi mini addu'a, gaba ɗaya na ɗanyance na ciko sosai. Duk wata ko ban je gidan gwamnati ba, sai Hajiya ta kawo mini kuɗin envelope tare da nanata ba su manta maganar mai gidan ba. Karamci kaɗan na yi wa Hajiya sai ya janyo mini sanadin alheri mai yawa. Na kuma fahimci tausayina take ji da gaske. A haɗuwar mu Allah kaɗai ya san adadin alherin da nake samu. Samim ta mayar da su tamkar jikokinta. Suna ba ta sha'awa kullum a cikin kawo musu suturu masu kyau take, ga kayan wasa kala-kala. A haka rayuwar ta ci gaba da garawa har na shiga watan haihuwa. A lokacin kamfani ya sake biyan kuɗin filin Tijjani. Na yi siyayya mai rai da lafiya amma na ƙudure ba zan yi taron suna ba. Ya faɗa wa Aliyu yadda za a yi masa da kuɗinsa. Ya Aliyu kuma bai faɗa mini yadda za a yi ba, ni ma ban tambaye shi ba. Bayan ya ce a ware wanda za a yi wa baban Marina da mahaifiyarsa hidima da ragowar 'yan uwa. Ya ce Aliyu ya ɗauko 250 ya yi wani abu. Cikin ikon Allah watan Muharram da kwana 7 na haifo yarinya sankaceciya jawur da ita tamkar tsada. Wanda ya daidai da 1 ga watan 10 miladiyya. Baba ce ta karɓi haihuwar domin cikin dare ciwon ya tashi. Kafin Aliyu ya zo da mota tuni na haihu ta gyara wajen. Kawai mun je asibitin an duba ni ne. A daren muka dawo gida. Baba ta zuba wa yarinyar ido ta ce ke kuma Aliyu kika ɗebo. Na kalle ta domin ni fa bana gane kamar yara. Aliyu ba sosai suke kama da Bulkacuwa ba, sai dai suna yanayi saboda jini ɗaya. Isan ce suke kama da Tijjani kwabo da kwabo, shi yasa su Hanif suke matuƙar kama da ita. Dan idan muka haɗu kowa ita yake zaton ta haife su ba ni ba. Washe gari Baba ta ɗauki jinjira ta kai wa Tijjani da kanta. Aliyu ne ya kai su tare da Samin da suke murnar sun yi ƙanuwa tamkar su mayar da ita ciki. Ya karɓe ta cikin kunyar uwarsu, ya zuba mata ido yana jin santa da tausayinta na tsaga shi. Za ta girma babu soyayyar uba, alhalin ba mutuwa ya yi ba. Ya tsinci kansa da cewa Allah kai mini sakayya da duk wanda ya ƙulla mini sharri da aka nesanta ni da iyalina, na kuma rasa ‘yancina. Aliyu ya juya domin idonsa ya ciko da ƙwalla, Baba kuwa tuni take sharɓe hawaye domin ya bata tausayi ƙwarai da gaske. Murya na rawa ta ce yi mata addu'a ka kuma yi mata huɗuba. Ya shiga jero mata addu'o'in tsari da albarkar rayuwa. Ya kalli Aliyu ya ce ɗauke ta ka yi mata huɗuba da duk sunan da kake so. Ya saka hannu biyu ya ɗauke ta yi mata kalmar shahada. Ya laƙaba mata Hauwa. Ya miƙa wa Baba ita yana faɗin sunanki na zaɓa mata. Da sauri ta ce ba kuwa sunana za ta ci ba, a saka mata Asma'u. Don ya bi ta san mata alheri. Muna kuma gode mata. Aliyu ya ce haka ne Baba. Ya sake sabuwar huɗuba ya raɗa mata Asma'u. Maimakon ya ba wa Gwaggo sai ta miƙa wa Tijjani domin ta ga bai gaji da kallon ta ba. Ya ce Aliyu rago nawa za ka yanka mata domin gaba ɗaya kai ta kwaso kamar da ta yi da kai ta shahara. Ya ce haka na gani. Baba ma ta ce ni ta kwaso. Biyu za a yanka mata ana yaye ta kuwa zan ɗauke ta. Tijjani ya ce Yabi kuka za ta yi Aliyu. Twins ne naka. Kai na haifa wa su. Gashi nan kana ta tiri-tiri da su babu gajiyawa. Ko yanzu idan kana so ka wuce da su amma wannan barta. Ita ce za ta ɗebe wa Yabi kewar zaman jira na. Baba ta ce uhum. Nan da nan ya kame bakinsa domin ya shafa'a da ita. Sun jima kafin su tafi su bar shi cikin alhini. Yarinyar ta shiga ransa fiye da twins. Suna isa suka tarar da mutanen Toro gaba ɗaya ahalin baban Marina ne sai Dada. Da murna ta faɗi suna ja da murna ta faɗi sunan jaririya. Kowa ya murna take yayi Salamatu ta ce sai a kira ta Husna. Na ce to. Farin cikin sunan Gwaggo ya zangon yadda ahalin da nake ciki. Ya zangon yadda alhinin da nake ciki. Na daɗe da gane Dada ba ƙaramin son Bulkacuwa take yi ba domin sai yanzu na fahimci kartafalin jikokinta ta fi son sa. Tunda ba ta iya ɓoye son tagwaye. Ni kaina na sake samun daraja ne a wajenta saboda Tijjani. Kullum ta ganni sai ta yi kuka. ‘Ya'yansa kuwa komai hannunta ya taɓa sai ta ba su. Tana yi tana faɗin Allah ya yi wa mai babban suna abin da zato bai yi zatonsa ba. Wanda duk ya ƙulla masa wannan salalar tsiya, Allahu ka dabaibaye duniyarsa da firgici da tashin hankali. Kai tsaye Baba ta ba wa Dada Jinjira. Ta zuba mata ido tana kuka ta ce, "Mai sunan manya ya haifi Aliyu." Sai na tuna ranar da aka haife shi haka yake sak. Aliyu da yake tsaye a bakin ƙofar ya ce, "Dada, ikon Allah, a gaban 'ya'yana da ƙannena kike maganar haihuwata." Ta ce, "To uwa kama ba na yi zancen haihuwarta ba bare kai." Ya ce, "Ai shi kenan, dama ni ba wai kina so na ba ne, Yaya Tijjani ne naki. Kin ga da kin bi ni a hankali gobe da na zo na kai ki wajensa." Ta marairaice ta ce, "A sannu ma zan bi ka Ali Gadanga angon Ikilima." Ya ce, "Asha, kin ɓata amaryata sunanta, amma dai zan zo." Ya hau gaishe ta sannan suka gaisa da su mama. Ya ce, "Ummi, ni da ke waye babba ne?" Ta ce, "Mama, faɗa masa." Mama ta ce, "Ita ce babba, ranar sunanta aka haife ka." Ta nuna shi da yatsa ta ce, "To ka ji, wallahi ka kiyaye ni." Ya riƙe ƙirji ya ce, "O saboda Ikilima za ki dinga zare mini ido? Sannu gyambo uwar son girma. Haka kike wa Yaya Tijjani?" Ta ce, "Ai shi yayana ne, kuma duk da hakan girmama ni yake kamar me saboda ya yarda surukuta gaskiya ne." Sai kawai kukan da take dannewa tunda ta ga jaririya ya ƙwace mata, duk da dai wasa suke yi. Kowa ya ƙasa da kansa ana taya ta kukan da take yi, domin tun fil azal idan akwai amintattun da ba cikinsu ɗaya ba a gidan Marina, to Yaya Ummi da Bulkacuwa ne. Akwai shaƙuwa da ƙauna a tsakaninsu mai yawa. A sanyaye ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi Lolo." Ai yana faɗin hakan sai kuwa ta sake rushewa da kuka na sosai. Don kuwa Bulkacuwa kaɗai yake ce mata Ummu Lolo. Dada ma ta ɓare baki ta shiga taya su kukan, da ƙyar suka yi shiru. Aliyu ya tafi jiki a sanye yana faɗin, "Ba zan sake zolayarki ba Ummi, har sai ɗan uwanki ya fito." Har dare babu nishaɗi a tare da mu. Sai washe gari aka haƙura da juyayyen rashin Bulkacuwa. Dada tun asuba ta yi wankan tafiya gano shi. Tana yi tana faɗin, "Allah a sauƙaƙa wa wannan yaro, a jiɓanci lamarinsa. Ya ci arzikin ma'aiki, ya ci albarkacin Shehu mai karama." Da wuri ya kawo Ikilima ya ce, "Dada, zan dawo idan an yi azahar, zan kai ki ki gano mai sunan manya." Ta ce, "Ina ce yanzu za mu tafi Ali." Ya ce, "Ai yanzu ba za su bari a gan shi ba." Ta kyaɓe baki ta ce, "Ina ce Ammar yana wajen, ni da nake da ƙafa har a mini iyaka." Ya ce, "Yi haƙuri ki bari na dawo. Tiyatar haihuwa zan yi wa wata mata, ƙarfe 9 zan shiga." Ta rausayar da kai ta ce, "Shikenan, sai ka dawo, ya zan yi?" Daga dawo kuwa gaba ɗaya suka rankaya ganin Tijjani, ni da Baba kawai aka bari a gida. Daga can za su biya gidan Ikilima su bar ta a can. Dada ta kalle shi ta ce, "Mai sunan manya, kana wuridin rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirin kuwa?" Ya ce, "Ina yi sosai, ina kuma ganin tasirinta Dada. Komai ya sauƙaƙa mini, na samu ƙarfin zuciya da tawakkali. Iyalina kuma suna cikin rufin asiri mai yawa." Ta ce, "Haka ne, haka ne," cikin tausayawa. Sun jima sosai suna shirin tafiya ta ce wa su Yaya Ummi su yi gaba tana zuwa. Yaya Ummi ta kalle shi da idon ta da suka yi ja, da rawan murya ta ce, "Yaya Bulkacuwa, sai mun sake zuwa." Ya yi mata murmushi ce, "Ummu Lolo na, kullum sai kin yi kuka, kamata yayi ki gode Allah ina rayuwa, ban rasa komai ba sai 'yanci na, wanda duk ya zo kurkuku bisa zalunci sai ya samu ɗaukaka. So ku tsananta ku yi mana addu'a ba kuka ba." Ta share hawaye ta ce, "Allah ya nuna mini ranar da zaka fito Yaya Bulkacuwa, sai na yi azumi 3 da ikon Allah." Haka kawai ya ji ta bashi tausayi. Tun tana ƙarama ta damu da shi ainun. Shi ma kuwa idan aka ɗauke Isan da su Aliyu ba shi da wata 'yar uwar da ta wuce ta. Ya tabbatar ko bai auri Yabe ba, amincinsa da ita mai yawa ne. Sai aurensa da Yabe ya sake girmama amincin nasu domin ya sani tana son Yabe fiye da komai. Shi yasa ta sake ƙaunarsa ta kuma ba da gudunmawar shawo masa kan Yabe matuƙa gaya. Suka tafi, su mama duk jiki ya mutu, tausayi ya ratsa jikin kowa. Sai da suka yi nisa Dada ta sassauta murya ta ce, "Mai sunan manya, wai a nan ɗin akwai ɗakin sirri ne ko kuwa ina kuke haɗuwa da Yabi?" Kunya ta kama shi ya kasa ce mata komai. Ta ce, "A'a, ba kunya za ka ji ba, kawai ka faɗa mini, domin ina cikin jejin can kuke shiga a samo wa jinjirar taimako, domin idan aka samu ciki da ranar Allah kuma a fili irin haka aka yi tarayya da ciki ya shigo, to fa wannan yaro ko yarinyar rashin kunyar da za su yi sai ya gigita kowa." Dariya ta ƙwace masa, ya yi kaɗan ya gintse tare da cewa, "Ki yi wa Allah ki bar maganar nan haka, ki nemo mata taimakon ki, ki kuma tsananta yi mata addu'a kawai." Ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Mai sunan manya, abin ne yake ta bani mamaki. To ta ina kuke keɓewa ne? Ga yarinya nan ta kwaso Aliyu, amma cikin ikon Ubangiji doguwa ce samɓal. Ɗazu ana mata wanka da na zuba mata ido, gaɓoɓinta irin naka ne sak, haka gashin kanta.
O ni Binta, kullum ina kuka da zulumin rashin da aka ce rashin ka, ashe kai baka fasa komai ba. Ya murmusa ya ce, kina sauke mini Dala'ilatul Khairatu kuwa? Da hanzari ta ce, duk satin duniya kuwa, kowace Juma'a nake saukewa, kuma hadiyya ce a kanka. Mai sunan manya, na ga gurbinka. Ɗakina a bushe, babu kayan shayi irin naka, babu sabulai da turaruka irin naka. Na hau kuka sosai, jikinsa ya yi sanyi. Ya ce, su baban kasuwa ba sa siya miki ne? Ta ce, suna siya amma har sai sun ƙare. Kai kuwa kafin su ƙare ka kawo wasu. Sabulai da turare masu kyau ba masu sauƙin kuɗi ba. Amma yanzu fa. Ya ce, amma da Jabir ba sa yi miki ne Dada? Ta kyaɓe baki ta ce, Jabiru kam ai yanzu fama yake yi da kansa. Har ya gama samun damarsa ko ban wani more shi ba. Kusan sun ƙullace ni a kan ku. Wai na fi son ku, iyayensa kawai yake yi wa. To yanzu an yi mutuwar kasko, kowa ma ya rasa. Shi kuwa Ammar yana yi mini ba zan masa ƙaharu ba. Amma sai ta waiwaya ta sassauta murya ta ce, da uwarsa muke raba daidai. Don ba a hannuna ya bani kuɗi ba, ba sa zuwan mini. Ya yi shiru, tausayinta ya kama shi ainun. Abin da ya fahimta, baban Marina da mahaifiyarsa sun fi dukkan 'ya'yanta yi mata biyayya da kyautatawa a gare ta. Su ne kuma waɗanda ta rayu tana nuna musu rashin soyayya. Komai su ne a baya, amma kuma shi da kansa ya tabbatar Dada ta fi son sa akan kowa cikin jikokinta. Domin Ammar bai samu sukunin yi mata raddi da fito na fito da ita ba. Da a ce shi ne yake da nutsuwarsa da bai san yadda za ta ririta shi ba. Ya tuna sadda zai saɗaɗa ya kwashe mata 'yan kwabobinta da kayan amfaninta ya siyar. Ba ta yi masa faɗa a gaban jama'a. Bari take sai dare ya raba, kowa ya kwanta sannan ta shiga ɗakinsa su yi sababi. Tana yi kuma tana cewa murya ƙasa-ƙasa, mai sunan manya, kada a gane halin da muke ciki. Shi kuwa sai ya buɗe muryarsa ya ce, a ji mana, tunda sharri za ki ƙala mini saboda kin washe ni. Duk yawan jama'ar gidan nan babu mai yi miki sata sai Tijjani. Nan da nan za ta bar maganar. Ta ce, alfarmar Shehu za ka bari. Alfarmar Shehu za ka bari, darajar sunan da ka ambata na yafe maka. Allah ya shirya mana kai, ya tsare ka daga hau da sharrin zamani. Ya nisa ya sake murmusawa ya ce, ki yi haƙuri, zan faɗa wa Aliyu ya dinga yi miki, ki kuma ci gaba da yi mini addu'a Dada. Sannan ki yafe mini ta'adin da na yi miki a shekarun baya. Da azama ta ce, wallahi na manta komai. Kuma menene baka yi mini ba da ka samu dama? Aliyu kuwa ai shi ma a ƙullace yake da ni. Ya sha faɗa mini ina nuna uwarku butanci, wanda sharri ne kawai. To wa zai haifi ɗa ya ce baya son sa saboda Allah? Jiya kuwa a gidanka ya ce ya san na fi son ka a kansa. Sannan ka san matarsa ɗiyar Alhaji ce. Su kuwa gaba ɗayansu sun kwashe kayansu a gaban ma'aiki akan sha'anina. Yabi ce kawai take mini sassauci. Ita ma dan ta san ni da kai ba dai mutum ba. Duk tsiyatakunta, duk yadda ka jarabta a kanta, ba za ka ƙi jin kaina ba, ba za ka ƙi ni ba. Ta faɗa cikin sigar tausayi. Ya saki gauron numfashi ya ce, ki yi haƙuri Dada, za a gyara yanzu, ki daina damuwa. Sannan kada ki koma Toro, ki zauna a nan Bauchi ki ɗan huta. Idan jama'a sun tafi zan sa a kawo miki kaji. Baba ta gyara miki ki dinga ci abinki. Idan sun kusa ƙarewa za a sake soya miki wasu. Sannan yanzu a hanya za a siya miki kayan shayin ki, ki ajiye a wajenki. Naki ne ke kaɗai, kada Yabi ta yi miki ƙauran nata. Ta yi maza ta ce, a ita ma tana yi mini alheri. Sannan tunda aka sakaye ka soyayya ta sake ƙulluwa a tsakaninmu. Kullum muka haɗu sai mun yi kuka. Ka san yanzu ta yi hankali, gara na faɗi gaskiya ko ba haka ba. Ya yi dariya ya ce, ho Dada ta Yabi, tsoronta kike ji ne yanzu? Ta rausayar da kai ta ce, kaidin mata mai yawa ne. Yanzu nan idan ta murɗe kai, kai ma sai ka juya mini baya a kanta. Bar ta dai tunda ta natsu kuma tana mini ya kamata. A lallaɓa a tafi a hakan, domin na riga na yi imani da kirarin da na ji ubanta yana yi mata na cewa ita kaɗai gayya ce a gidan Marina. Ko ka san kaf zuri'ata babu mai ruwan kuɗi a hannun sa irin Yabi. Yadda na gaskata ƙaramar Shehu haka na gaskata kuɗinta na halali ne. Ka ga yadda ta mayar da ɗakin uwarta ne? To ragowar matan uban ma duk ta yi wa ɗakunansu kwaskwarima lokacin auren Ubaida. Idan ka ga bajintar da ta yi a auren kuwa sai ka riƙe baki. Matar gwamna har tawaga ta turo su wakilce ta bikin. Ƙofarsu ta fi ko'ina haske da kyawu yanzu, kuma duk ita ce. Ko kai ma irin yadda kake yi wa ubanta ai saboda ita ne. Yabi ai duniya ce, ƙaramar halitta sai babban al'amari. Ya kwashe da dariya ainun. Ta ce, Allah kuwa, mata ai yanzu sun riƙa idan ba su yin ka to mijinsu ma ba zai maka kallon rahama ba. Ya sake yin dariya ya ce, duk zan faɗa mata ne. Ta kyaɓe baki tare da cewa, to hudawa cikinka wuƙa da kanka. Ta jima kafin Ta ɗingisa ta tarar da su a mota suka tafi. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku.